Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 15. Wato ke ce mara kunya, na karɓa abu na zubar, kin je kin ɗauka kin cinye ko? Akan ki aka fara ciki ne? Girgiza kai tai. Ki buɗe baki ki min magana. Ta ce a'a. Tsaki ya bar ɗakin, shi wallahi baya son yana yi mata faɗa. Amma ya lura yarinya akwai iya yi. Malam ne ya sallama, ganin ransa ɗauki a ɓace ya ce, me ya faru? Yana ajiye fartanyar hannun shi. Ina ce ta mishi bayanin komai, murmushi ya ce, banda kai babana, ai lamarin ciki sai a hankali, ba da san da take hakan ba ai. Shiru ya dan ran shi a ɓaci. Malam ya ce, kai haƙuri babana kaji. Gyaɗa kai ya fita a ɗakin. Kallon su Amale waɗanda suka yi tsuru tsuru da ido. Kun san halin shi, ku rinƙa bin shi a hankali. To kawai suka ce. To a shegari bayan malam ya fita, inna mata je gidan ƙawarta Babu Kulu. Amrish ce ta wanka, ta sa wani riga da skirt na atamfa, tana shafa powder. Amal ta zo wajen ta fara yi mata kwalliya. Sai da ta gama mata sannan ta ɗauki madubi ta haska mata daidai fuskarta. Murmushi Amrish ta yi gani yadda ta yi kyawu. Sai hijabi ta ce, na gode Amal. Babu damuwa, Allah ya ba da sa'a kuma Allah ya miji na gari mu sha biki. Rufe fuska ta alamun kunya kafin ta ɗauki nonon da yake cikin fanteka ta ɗaura a kanta ta ce, na tafi. Sai kin dawo. Tana tafiya tana waƙa ta iso bakin wani bishiya. Wani santalelen saurayi da ya fito daga gefe ya ce, na kin fito? Murmushi ta, na fito Iliya, amma Allah ya sa masarki kada ya gan mu har mu je mu dawo. Ba zai gan mu ba. Tafiya suke suna hira cikin so da ƙauna suka iso inda take sai da nono. Zama ya gefenta suna hira tana siyarwa. Amal ce ta miƙe daga zaunen da take, zafi take ji haka ya saka ta fara kwaɓe kaya domin ta samu ta yi wanka ko za ta ji iska. Tana shirin ɗaura zani a ƙirji ta ji an buɗe ƙofar an shigo. Da sauri ta juyo tana kallon waye. Ganin shi yasa ta tsorata. Please kafta, babu kaya a jikina, ta faɗa tana ɗauko dogon hijabin da yake kan gadon. Tsaki ya ja ya ce, abu zan ɗauka, ina inna? Bata nan, kai haƙuri zan saka hijabi. Wani tsaki ya kuma ja cikin ɓacin rai ce, wai me zan gani a jikinki ne? Ke me kike ɗaukan kanki ne wai? Ga yarinya ƙarama amma sai iya yi da rashin kunya. Ko babu kaya na gani kin san ba zai dame ni ba ko? Ta faɗa na barin wajen ran shi a matuƙar ɓaci. Ita ma ranta ne ya ɓaci da ƙarfi ta ce, oho dai wallahi abin gani da yawa a jikina kuma ƙarya da kace ba za ka damu ba idan ka ganni babu komi. Bayan ta sa zumure da hijabin take magana. Ya juyo ta kuma zancen ya ɓata mishi amma bai magana ba, so yake sai ta fito daga ɗakin ya warware ta da duka tunda inda da take ɗaure mata gindi ba ta nan. Sanin laifin da ta yi saka ta ki fitowa, sai ma bigewa da ta da bacci mai nauyi wanda ta dinga yin abin ta zufa har ya ɓata gaban hijabinta. Gashin da yake kwanciya a goshinta ya ƙara kwanciya sosai, wanda shi ake kira da sleeping beauty. Sai da ta ji murya inna tana tashin ta kafin ta farka tana murza ido. Dan turo baki dai ta ce, sai yanzu inna? Eh, sai yanzu, kin sai gidan Talatu babu lafiya, to mun je muka gaishe ta kuma kika kwanta a nan cikin hijabin nan katuwa ga zafi, kalli tsabar zafi har jikinki ya jiƙa da gumi. Cire hijabin ta tana kallon jikinta. Matashin cikinta ne ya bayyana ta cikin zan da ta ɗaura a ƙirjinta. Ina wanka zan yi, to bar na kai miki ruwa sai ki ko? Gida kai tun. Inna ta fito ta haɗa mata ruwa masu ɗumi, leƙowa ta ce, fito to ki wankan. Ta tai bayan ta zura hijabin ta ɗauki soso da omo. Tana fita suka ido huɗu. Yana tsaya zuba hannun shi a aljihu yana kallon ta. Da sauri ta koma bayan inna ta ɓuya. Ke lafiyanki? Ina ki ɓoye ne, ta faɗa tana shiga hijabin inna. Ture ta ba ta son iya yi. Ba na son iya ki wuce ki je ki wankan ki. Da gudu ta shige toilet ɗin ta rufe. Shi dariya ma ta so bashi. Fita kawai ya bar gidan. Bayan ta gama wanka ta leƙo ganin baya na yasa ta fito ta tura cikinta da ya fara fitowa. Ɗaki ta shige ta shafa mai wani dogon riga buɗaɗɗe ta saka domin samun iska ya shiga jikinta da kyawu. Hular fulani ta saka wani farisal ta fito ta zura slippers a ƙafarta ta wuce ƙarƙashin bishiya. Zama ta yi takumi tana tunanin Hafiz. Ta so ta cire shi a ranta amma hakan ya faskara. Kullum ƙara tuno shi take yi. Ba ta yi kuka ba domin ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta ƙara yin kuka akan rayuwarta da ta wuce ba. Wannan kenan. Ammi, me yasa kike yawan tunani? Idan akwai wani abin dan Allah ki faɗa, ba na son ganin ki cikin wannan yanayi. Kira min Aƙila. Amma ta faɗa cikin damuwa. Waya ya ɗaga ya kira ta Aƙila, ki zo in ji mami, shine abin da ya faɗa. Kallon Ammi ya san akwai damuwa. Dan tun safe take safa da Marwa a ɗakin ta. Gashi ta kori Nur daga gefen ta, tabbas akwai matsala. Anta Aƙila cikin tsoro ta shigo gidan dan tunda ya kira ta ta ji gabanta ya faɗi. Tana shiga falon Nabil ya je rungume ta. Good evening bro. Bai amsa ba. Ya ce, mummy tun da safe take cikin damuwa Anta Aƙila. Na tambaye ta ita faɗa min. Kawai ta ce na kirawo ki. To je ka zan ji da ita, ta faɗa yayin ta sake shi. Fita yayi daga cikin falon amma riƙo hannun Aƙila ta yi ta ce, mu je sama. Jin da take har suka isa ɗakin ta da yake up. Buɗewa ta suna shiga ta rufe har da makulli. Zaune da Aƙila ta akan bed sannan ita ma ta zauna ta ce, Aƙila akwai matsala. Me ya faru Ammi? Cikin ƙasa da murya amma ta ce, jiya na yi mummunan mafarki akan wannan abin da na aikata. Anya Aƙila kina ganin zan wanye lafiya? Ammi dole ki daina wannan zancen, wallahi kina ɗaga min hankali. Kuma Ki ga Bil baki ɗaya hankalin shi ya tashi saboda ganin ki cikin wannan yanayi. Gashi kina da ciki. So ke damuwa ya sa ki rasa cikin ki biyu babu kenan? Amira ta rafka tagumi ta ce, a'a, to ki rufa mana asiri, ki manta da abin nan, wallahi ko bacci bana iya yi mai kyau. Amma don Allah ki daina ɗaga min hankali, wallahi har mijina ya so ya gane cewa ina cikin damuwa. Akila ta magana cikin nuna gajiyawa. Amma cire tagumin ta ce, to shikenan na daina, Allah dai ya sauke ni lafiya. Amin. Matsaye daga bakin ƙofar jin magana da Anta Akila da Ammi suke yi. To wani matsala ne? Mai Ammish ta take wannan damuwa? Da sauri ja da baya ya sauka ƙasa. Fat na shi wuce zama ya kan sofa yana tunani. Ji yake kamar ya je tambayi Ammi me ya faru, sai kuma ta zuciyar ta ba shi shawarar kada ya haka din, domin Ammi za ta ce ya yi mata laɓe. A rayuwa babu abin da ya tsana kamar ya ga family ɗin shi cikin matsala. Abin yana damun shi ba da wasa ba. Wayar shi ce ta fara ruri kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga. Zubi shine abin da ya faɗa. Ka koma Abuja shine baka kira ni ba? Ta faɗa. Eh, na koma. Amma Bill, you never love me. Baka so na, baka kuma damu da ni ba. Na taɓa cewa ina son ki ne dama? Shiru ta dan ta san halin shi, idan ta dame shi da magana zai iya kashewa. Yaushe zan zo Abuja? Ta faɗa cikin yauƙi da kashe murya. Anytime you want. Ta ce ko gobe? Ya shine abin da ya faɗa, domin shi ma yana da sha'awar zuwan nata. In na gama shiri wannan kenan. Ina na gama shiri, Amal ce ta magana bayan ta gama shiri cikin wani riga da zani na Amrish. Duk da ta ɗan yi ƙiba mana kuma cikin nata ya fito, hakan bai hana kayan yi mata kyawu sosai ba. Musamman hijabi blue black da ta saka ya ƙara fito da kalar fatar ta sosai. To gashi nan fitowa, sai mu tafi tare ko? Ina ta faɗa tana yafa gyalenta irin na tsoffi. Gaskiya ina ne kan ba zan iya tafiya da Hamma Sadauki ba saboda yana da masifa ga hararan mutum. Sai magana tana turo baki. To idan ba shi ba waye zai kai mu? Shi kaɗai ne ya san asibitin cikin birnin. Wai Abuja ko Haruja ne Ohodin. Shiru ta wa inna dan ta gane me take nufi. Fitowa ya ci shin riga da wando na shadda ruwan ƙasa. Kan shi da hula bugun Borno. Hannun shi ɗaure da agogo yana zuba wani irin ƙamshi wanda da jin ƙamshin ta ji tana so ta yi ta shaƙa. Dan ya yi mata daɗi sosai. Da ido ta bi shi ganin yadda ya yi kyau, dama ya yi diresin haka. Yake sa kaya kamar wani mai taɓin hankali. Me kika ce? Ya faɗa lokacin da ya matso dab da ita. Bata ma san maganar ta fito ba. Da sauri ta baya ta ce, ba da kai nake ba, da inna nake. Inna tana kallon shi ta ce, kai kam sai tsayi da saje ga kyawu amma babu mata. Yanzu yarinyar nan Safiya kamar ta yi hauka a kanka amma ka ƙi sam ka aure ta ko? Duk garin nan babu wacce ta kai Safiya kyawu sai Amrish, amma ka ƙi yadda da aurenta. Shiru kawai yayi wa inna din yana tafiya abin shi domin ya san idan ya kula ta yanzu za ta fara mishi kuka. Sai da suka isa bakin hanya kafin su kawo babur. Inna da Amal akan ɗaya, shi kuma ya hau wani daban. Wajen da ake hawa mota suka je, Sadauki ya biya kuɗin sannan suka shiga motar Abuja. Inna ta ce, Amalu, asibitin fa ina ga akwai nisa. Amal, eh kawai ta ce, dan yanzu tana mugun tsoron hawa mota tunda ta ga abin da ya faru da su. Har yau idan ta rufe ido tana ganin yadda suke ƙonewa. Abin tsaya mata ne yake a rai sosai. Bayan ta saka tana share hawayen da suka zubo mata. Allah ya ji kanku da rahama shine abin da ta faɗa a zuciyarta. Tafiya ta yi tafiya, bacci ta fara ji. Sadauki da yake gefen ta ya sa face mask yana kallon titi. Inna ma ta yi bacci da jimawa. Kwantar da kanta akan seat ɗin mota ta fara bacci, sai da suka yi nisa kafin ta ji an ture ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da take maimaita tana murza ido. A zatanta azdan suka yi. Sai da ta ga yana hararta kafin ta ji sanyi a ranta. Yace ba kya gani ne za ki kwanta a jikina? Shiru ta dan ba ta so ta yi magana ya mare ta. Suna isa cikin asibitin tarayya Abuja suka sauka. Wani taxi ya kama musu suka ɗauki hanyar hospital ɗin. Kallon garin take wanda yake ɗauke da kyawawan mutane da kuma kyakkyawan titi. Limshe idanu ta jin wani sanyi yana ratsa jini da tsokar jikinta. Shi ma Sadauki limshe ido ya sauke su akan titin. Go-slow ne yawa haka ya saka suka tsaya. Sadauki ne ya buɗe murfin mota ya fita domin siyo musu ruwa da drinks. Amal sai kallon motoci da suka cika wurin take. A hankali ta zuba wani bakin mota mai baƙin glass idanu. Mai shi ya juya kai yana magana da wasu a baya. Kallon bayan shi take ta kasa ɗauke ido. Yana gaba da su kaɗan. Gama sauke glass ɗin ne yana kallon gefen da Amal take. Ras ta ji gabanta ya ba da wani irin sauti mai ban tsoro. Da sauri ta juya ta kalli inna cikin girgiza kai da tsoro ta ce, Inna, Hamma Sadauki yaushe ya je ya canza kaya? Kuma dama yana da mota ne? Inna kallon ta ce, ban gane ba. Ga can Sadauki ya je siyo ruwa. Juya ta kalli baya, ganin Sadauki yana zuwa yasa ta fara barin jiki. Yatsan ta ɗaga wanda yake rawa sosai ta ce, gashin na gan shi a mota, gashin zai wuce. Daidai lokacin da aka nuna green alamar su wuce. Sai da ya ɗage glass ɗin sama kafin ya ja motar shi ya wuce. Daidai lokacin Sadauki ya shigo ya miƙa musu ruwa. Ganin yanayin da suke ciki yasa ya ce, lafiya? Amala tsorace ta zuba mishi daradaran idanunta wanda suka ƙara fitowa sosai saboda tsoro. Leɓunanta ne suka fara rawa. Riƙo hannunta ya ce, me ya faru?
Inna sai tufa mata addu'a take a hankali ta ce, Na ganka a cikin wani mota yanzu. Da sauri ya riƙo ta ya ce, a wani mota? Nuna mishi bayan mota take ta ce, wallahi kai ne, kai na gani a cikin wani mota mai kyawu, ka sa baƙin space a fuskarka. Girgiza kai, girgiza Amal da ƙarfi ce, ina yake, ina yake? Dole ki faɗa min ina yake. Direban da yake ji abin da yake faruwa da sauri ya wuce ganin an nuna musu green. Gefen titi ya fakin ganin yadda Sadauki ya rikice yana tambayar Amal. Fitowa suka yi a motar gabaki ɗaya. Amal jikinta har yanzu bai daina ɓari ba. Da ƙarfi ta ji har kwananta. Idanun shi suna cika da hawaye, ga sun canza kala, sun zama red, ga jijiyoyin shi sun tashi. Ganin ba za ta yi magana ba yasa ya durƙusa akan gwiwoyin shi. Ya haɗa hannu biyu alamar roƙo ya ce, don Allah Amal, ki taimaka ki nuna min inda kika gan shi, don girman Allah ki taimaka wa yayanki. Ni fa yayanki da tunda na tsane ki, tunda na tsince ki ban samu kwanciyar hankali ba sai da na ga kin yi sauƙi. Sai da na tabbatar cewa abin da yake cikin cikin ki bai samu matsala ba. Albarkacin abin da yake cikin ki, ki taimaka ki faɗa min ko da number motar da kika gani ne. Riƙo kafar ta yasa kanshi akai yana kuka. Amal da take tsaye bakin ta buɗe ga baki ɗaya ta ma daskare ta kasa taɓuka komai. Inna kuma ta zauna a gefe jin wani jiri yana shirin kada ta a ƙasa. Direba ya tsaya yana kallon ikon Allah. Wani yadda yake kuka yasa ya ɗan janye kafar ta ta durƙusa a ƙasa. Hannun shi ta riƙo ta fara ɗaga shi. Tashi yana share idanun shi da bayan hannun shi. Karkaɗe ƙuran da ya ɓata mishi riga ta fara, sannan ta jawo hannun shi ta zauna da shi a seat ɗin motar. Ruwan da ya so ta ɗauko ta bashi, karɓa ya fara sha. Sai da ya shanye kafin ya ɗago kai yana kallon ta. Ɗauke kanta daga kallon cikin idanun Sadauki domin wani saƙo take gani yana aika mata ta cikin idanun nashi. Cikin son kwantar mishi da hankali ta ce, bana so kana kuka, ni ma kaina cikin tashin hankali nake domin na tsorata ganin ka a wani yanayi na daban. Amma wallahi kai na gani a cikin wani tsadaddan mota kana magana da wani. Dagwaje tana kallon shi ta ga idanun shi sun kafe suna kallon sama. Dan taɓa shi ta ga ya faɗi cikin motar. Wani irin uban ihu ta wanda ya sa inna da direba suka zo wajen babu shiri. Ganin baya motsi yasa suka shiga motar suka ɗauki hanyar asibiti. Inna tana kuka, ita ma Amal tana kuka. Wannan wani irin tashin hankali ne kuma na kuma shiga ni Amal.
Bismillahir Rahmanir.